من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kama irin wannan rana mai albarka. Yau muna Laraba 15 ga watan Al-Muharram, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta daidai da 2 ga watan August, watan 8 kenan na miladiya 2023. Cikin wannan halka, cikin wannan zawiya wadda muke duba gwargwadon abin da ya sauka daga waɗannan littattafai, yau za mu leƙa wannan littafi na Izziya wanda yake karantar da mu fiqh na mazhabar Imam Malik. Yan uwa, idan ba su manta ba, muna cikin fasalin nan da ya magana akan farillan alwala, ya bayyana su, kuma zai ci gaba da ainihin wato sunnoni kenan a yau insha Allah. Yake cewa wasu nanuhu Sunnonin alwala guda takwas ne.
ثمانية. الأولى غسل اليدين
Ta farko, wanke hannaye guda biyu
قبل إدخالهما في الإناء.
tun gabanin shigar da su cikin ƙwaryar ruwa.
وينوي بغسلهما.
Zai niyya a lokacin da yake wanke waɗannan hannaye, su kuma hannayen koda sun kwana a ruwa ne, in an zo za a alwala sai an wanke su. Mutum ba zai zo kawai ya tashi daga bacci ya ainihin dilme hannunsa cikin ruwa ba, sai ya wanke su. Eh, sai ya wanke su ko da a ruwa kuma zai kwana. Wannan mubalaga ce, saboda musamman a ce mutum kuma ya tashi daga bacci, saboda bai san yadda ya sa hannunsa ba, in ji manzon Allah. Hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaita cewa idan mutum ya tashi daga bacci ya wanke hannayensa, saboda bai san inda hannunsa ya kwan ba. Eh, saboda mai bacci ba shi da hankali. Yau zai iya sa hannunsa a dubararsa, a al'aurarsa, a wani guri nasa inda najasa ce. Eh, wannan shine sunna ne, wanke hannaye dai kafin a shigar da su cikin ƙwaryar ruwa.
وينوي بغسلهما التعبد.
Zai niyyar ibada ce ga Allah da wannan wankewar da zai wa hannayen nasa.
ويغسل كل واحدة
Kuma ya wanke dukkanin hannunsa ƙwaya ɗaya a bisa ɗayatuwarta salasan sau uku.
على حدتها.
Kowanne ana so ka wanke shi sau uku. Gashi ainihin wankewar sunna ce, kuma cikawa sau uku ɗin sunna ce, saboda inna Allah wuturun yuhibbul wutra. Daman dai abin da ake so wuturi, ko wankewa ɗaya ko zuwa uku, shine wuturin. Eh, wankewa ta biyun ma in an tsaya nan an wanke, amma dai wato sau ukun shine ƙarshen neman dacewar sunna, dacewar abin da Allah yake so. Eh, wankewar farko tana isarwa, dan ya ce a gabar da take farilla ma wa za'idu alal gasalatul ula, daɗi a bisa wankewar farko sunna ce, fil wajhi wal yadaini wal buda'atu bi muqaddamir ra's, ko a fuska ko a hannaye, da farawa daga magabacin goshi a alwala kenan. Saboda haka idan an wanke sau ɗaya, wankewa ɗaya ta game kowace gaba, kuma abin da ake nema ya samu, to wankewa ɗaya ta yi. Ƙarawa ta biyu sunna, ta uku ma sunna. Amma fa ce idza au aba bil ula, inji mai Ashmawi, wannan yaran mai Ashmawi ne. Idza au aba bil ula, in har wankewa farkon ta game gabar da ake nema. Amma idan a wankewa farko wankewa bata game gabar ba, to har yanzu ta biyun farilla ce. Idan a wankewa ta biyun ma bata game inda ake so a wanke din ba, ta ukun ma a farilla take.
A wajen wankewar farilla sai a kiyaye. Shi ko mai risala ya ce walaysa kullun nasu sawa'a, shi yaran mai risala sai ai ba kowa ya san lokal alwala a duka ɗaya ya wanke kowace gaba a wankewa ɗaya ba, ba kowa ya san wannan logan ba. Saboda haka kaga da ta biyun da ta uku sai ya zama wala Allah ma ita ce farilla. Ya danganta, don wani ya san lokacin inda ake wankewa, wani bai sani ba. To wannan dai shine muje.
الثانية.
Sunna ta biyu.
المضمضة.
Kuskuren baki, saboda musulunci a hankalce ana nuna hankali, musulunci dan tsafta ne. Ba daidai ba ne mutum ya dinga barin bakinsa daga jaja, baki yana wari, mutum yana cikin jama'a yana magana a ɓangaren arewa ana karkatawa zuwa yamma, ba a san aji ne yake faɗa. Kaga gurnusur kenan ko abu bai daɗi ba. Musulunci ɗan wanka ne, musulunci ɗan aski ne, musulunci ɗan yankan farce ne, musulunci ɗan yin kitso ne, musulunci ɗan wanki da guga ne, musulunci ɗan karya hula ne, ɗan yin rawani ne, musulunci ɗan aswaki ne, ɗan makilin ne. Bai dace ba mutum ya dinga shiga cikin al'umma kai ko kai kaɗai, bata kamata ka damu kanka ba. Da akwai mutumin da da kansa ya san shi wari yake yi, shi da kansa ya yi wa kansa alƙalancin wari yake. To wannan ba daidai ba ne. Yana da kyau mutum ya kiyaye mura'atin jikinsa da tsaftarsa, ballantana a ce mutum yana mu'amala da mutane. Hikimar da ta sa manzon Allah baya cin tafarnuwa cikin fahimtar masanansa gwargwadon yadda suka san shi, saboda kada ya ci abin da zai zo cikin jama'a yana yin wari. Hadisi ya tabbatar da wannan. Mala'iku ba sa son warin tafarnuwa. Manzo Allah ya istimali ya ta mala'ika Jibrilu ya ce su mala'iku ba sa son mu'amala da tafarnuwa. Annabi baya mu'amala da ita, amma kaga ba haramun ba shi. Annabi baya mu'amala da albasa. Me hikimar? Saboda manzon Allah kanshi ne. Yawa, duk da magani ce albasa, magani ce tafarnuwa, kai individual ba hana ka kai mu'amala da kayanka ba, amma dai shi annabi bai yi da ita bai yi ba. To saboda kaga nan me yake nuna mana? Hatta turare mara daɗin ƙanshi bata kamata mutum ɗan gaye, mutumin mutunci ya dinga gamza shi shigo jama'a ba. Hankalin su yana tashi, kai kana ganin a'a ya kamata ma turaren da ka sa turaren nan ko yayi ma jama'a yaya tashi kenan, amma ka gamza abu ba haɗin wannan ka damu mutane, wani nauyin ka yake ji. To da wannan ne ni ma nake neman alfarmar duk sanda kuka ji na ɗan yi wani abu ba daidai ba, ko na turare ko na wani abu, da Allah wani ya ɗan gaya mu. Eh mana, ce wallahi turaren nan da ka sa yana tayar mana da hankali. Don wasu ba su iya, wasu turaren da kasa na aljanu haka za su gumbuɗo shi su go jama'a. Kaga wannan ba daidai ba ne. Yawwa, an gane? Yawwa, daidai gurin muka zo. Saboda waɗannan karatuka tun tuna an yi su. Tun daga qawaidi, ahlari, ashmawi, yau gashi Izziya, irin su Ibnu Rushdi, irin su manzo mata Qurtubi, duk an yi su. Sai dai wala Allah abin da za su zaƙulo a cikin su zama baki kuma. Yawa, to kaga musulunci a nan kuskuren baki. Eh, sunna ce a alwala.
وهي إدخال الماء في
Shine baka san kuskuren baki ba? Baka san kuskuren baki ba? Idkalul ma'i, shigar da ruwa fil fami a cikin baki, shigar da ruwa a cikin baki shine kuskuren baki. Allah kalli dai a rana a alwala a salloli guda biyar ka kuskure bakinka. To kafin nan ma ana yin aswaki kuma ma. Wa fi suwaki qasalatun jalila lakinnahum addu fil fadila fi fi'lihi qalu rida Allah wa mulhib rawaih al afwah. A cikin aswaki akwai ɗabi'a babba, babbar sunna ce ta manzon Allah. Idan an tambaye ka wace sunna annabi ya aikata daga ita sai ar-rafiqu bir rafiqi ila al-mala'il a'la, shine aswaki. Annabi yana aswaki, yana ma zala Jibrilu yusini biswaki hatta kashitu an yataranna asnani. Jibrilu bai gushe bai neman wasiya umarni da aswaki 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 har sai da na yi tunanin tsoron kada ma hakora na ba su zube. Saboda annabi kowane lokaci aswaki. To yanzu magana aswaki gashi nan, ko kuma makilin gashi nan, ko gawayi ma zaka sa dai ka goge gashi nan, ko farin yashi zaka sa, ko hoda, ko mamaye bakinka ya fes. Yana ƙara fasaha aswaki, yana tafiyar da warin baki, yana ƙara lafiyar haƙorayin aswaki. Duka a cikin aswaki aka samu wannan. Allah sa kuma ka samu aswakin araku irin na manzon Allah.
In bai samu ka yi da asuwaki busasshe ko ɗanye. To musulunci kenan. Shine shigar da ruwa cikin baki.
ثم يخضخض.
Sannan ya kuskura shi, ya zubar da shi.
ويمج. الثالثة.
Sunna ta uku a cikin alwala.
الاستنشاق.
Shaƙa ruwa.
وهو جذب الماء
Shine finciko ruwa bi nafasihi, ba bi nafsihi ba. Shi lugar larabci in tace nafsu rai kenan. Kullu nafsin za'iqatul maut wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, nafsu rai, nafasu numfashi. Shine li hazzi ibn adam luqaymatin yuqimna sulbahu fa in kana la mahala fasulusun li ta'amihi fasulusun li sharabihi fasulusun li nafasihi, li nafasihi, nafasu ko ka saki wannan fawon din ba dauri ba ne. Bi nafasihi da numfashinsa.
لداخل
Ya ja shi cikin hancinsa.
الرابعة.
Sannan facewa kuma. Ta huɗu.
الاستنثار.
Facewa.
وهو دفع الماء
Shine tunkuɗo ruwan da aka shaƙa daga cikin hanci.
من الأنف بنفسه.
Kaga a nan ya sake ta. Yana fasihi da numfashinsa, wannan lokaci kuma za ta shiga ta aiki ko? Yawa. Bina fasihi da numfashinsa.
مع جعل السبابة.
Tare da sanya ɗan yatsa manuni da babba Na hannunsa na hagu, da hannun hagu ake facewa.
والإبهام من يده اليسرى.
Sunnar alwala idan an zo in an shaka da hannun dama a face da hannun hagu, wai saboda an yi daidai kusa da hanci. Daidai to za su ga da daman da suke yi, amma dai mafi aula da hagu, saboda shi hannun hagu an wakilta shi ne wajen gabatar da kazanta, amma ayyukan alkhairai dama ake gabatarwa. Kaga shiga ɗaki, shiga masallaci, shiga abubuwa, annabi duk da dama yake. Fitowa daga bayan gida kuma da hagu ake. An gane? To sai za hannun dama an fi son a yi isti'malin kazanta da shi wajen ɗahara ta bahaya ko ta bayan gari ko ta mazi da makamancin wannan. Da wannan facewar an ce na hannun hagu, babban ɗan yatsa da ainihin manuni da su ake ɗorawa a faci. Amma mutum kaga da na dama ɗin to yayi, amma dai abin da aka fi so hannun hagu ne, ɓangaren sa ne. Wato kowane abu akwai department ɗin da aka ajiye shi. Shari'a kenan. Na'am.
على أنفه.
Akan hancinsa.
ويبالغ غير الصائم.
Fil marmarati.
نعم.
Ghairu sa'imi, wanda ba azumi yake ba, wa yubaligu ana so ya kai matuƙa fil marmarati wajen kuskuren baki, saboda baki ɗin nan akwai matattara abubuwa ba. Shi yasa wasu ko bacci za su ma sai sun yi asuwaki sannan suke kwanta bacci. Duk wani abin da aka ci na harkar abinci an sakace shi, an wanke shi ya fita. Amma wani abin ya je jikin haƙora ya makale zai zama yana wari, da ƙarshe ya haifar wa da haƙorin rashin lafiya. Sai a samu kogon haƙori. Shi ko haƙori in baki yana ciwo to za a iya samun matsala, wari zai iya fitowa ciki. Saboda haka lalle wanda ba azumi yake bai kai matuƙa, amma an azumi yake kada ya kai matuƙa, kada ya kuskura baki da yawa in mutum azumi yake. Duk da ya halatta ga mai azumi in kishirwa ta yawa idan ku kuskura, to amma malamai saboda tahziri, saboda saddul bari'ati, kaga suna wala yubaligh sa'imun fil marmara li'annahu awla li'alla yanquda. Wala yubaligh sa'imun fil marmara, kada ne azumi ya kai mutuƙa wajen kuskuren baki, li'annahu aula, gudun haka shi yafi, li'alla yanquda, kada kuskuren bakin tarore maza azumi. Na'am.
والاستنشاق.
Shakar ruwa.
والأفضل
Mafifici mutum ya yi kuskuren baki da kamfata uku, shine aula.
أن يتمضمض بثلاث
Ya kamfata ya kuskure ɗaya, ya kamfata ya kuskure, ya kamfata uku kenan. Inna Allah wuturun da yuhibbul wutura. Yawa ala ga wata mala.
ثم يستنشق بثلاث.
Sannan ya shaƙa da uku nan ma da kamfata uku.
بثلاث غرفات. الخامسة.
Sunna ta biyar.
مسح الأذنين.
Shafar kunnuwa.
ظاهرهما وباطنهما.
Bayan su da cikin su a shafe su.
بأن يدخل سبابتيه.
Ta inda zai shigar da ‘'yan yatsunsa manunai, wato manunan ‘'yan yatsu a cikin kafar kunnan, dan nan ne ciki, ko da dai gashi hango shi ake daga waje, amma dai Ittifakan nan ne cikin.
في سماخيه.
Gashi kuma bayan kunnan nan aka ɓoye. Shi inda ba a ganin ya zama baɗinu shine wajen kunne, inda ake ganin kuma shine cikin kunnan. To ka taɓa ganin abin da yake ɓoye shine fili, fili kuma shine ɓoye, fa biddin biddin kenan. To a kunne kenan. Wajen da ake kalla shine cikin kunne, inda ya ɓuye ya rufe shine baya. To ya shigar da ɗan yatsun zamano ne cikin fatun kunnu, cikin kafar kunnuwansa. Na'am.
Wa yaj'ala ibhamahu
Ya sanya babban yatsunsa na hannu,
Wa yaj'ala ibhamahu ala zahirihi.
Ya sanya manyan ƴan yatsunsa, wato babban ɗan yatsa a baya. Kaga a baya kenan, kamar yadda ne haka ga masu gani na. Babbai ƙaramin manonai suna ciki, babba yana baya, haka ake shafar kunne. Na'am.
As-sadisatu.
Sunna ta shida.
Tajdidul ma'i.
Sabunta ruwa, an so mutum ya sabunta ruwa.
Limasi al-udhnayn.
Dan shafar kunnuwa, domin da mutum zai sa ruwa ya shafi kansa da ruwa ya dawo, danshin ko laimar za ta iya shafar kunnuwa. To amma shari'a ta so ka sake samun wani sabon ruwa dan shafar kunne. Yawwa.
Na'am. As-sabi'atu.
Sunna ta bakwai.
Raddul yadaini fi mashi ar-ra'si.
Juyo da hannaye a cikin shafar kai.
As-saminatu.
Sunna ta takwas.
Tartibu fara'id.
Jeran tofarallan alwala din. Kar kai tsallake. Ka san ana cikin tafiya a alwala, za ka ci karo da sunna, ka ci karo da farilla, kana cikin haka ka ci karo da mustahabi ma, to ka jeranto a haka. Ba za ka ce bari ka tsallake iya farallan ba. Kawai ka ga mutum ya zo zai yi alwala, kawai yana zaunawa ko yana tsugunawa, sai ga ya ɗebi ruwa, kawai ya wanke fuskarsa. Kaga farilla ya fara fitowa, ko ba haka ba? Yanzu a ce an ajiye ma alwala, ga alwala nan a siffa ta halitta misali, tsintsince mana farillanta, ta ina mutum zai fara? Bayan maganar niyya fa da ya a zuciyarsa, babban abin da za a kalla ya wanke ainihin fuska, wanke fuska. To ga haka mutum kana gani, ina wanke hannaye sau uku da aka faɗa, ina kuskuren baki, ina shaƙa ruwa, ina facewa, to duk ya dakatar da su, kawai sai a gan shi a farilla, sai a gan shi a wanke sangalan hannaye, ko kuma bai wanke ba. Ai ta aka yi tsintsince kasusuwan farallai. Wannan jarabawa ce, ba kowa ma zai cinye ba, ba kowa zai cinye ba, kuma so ake ka samu hadda cikin ayyukan da ake yi na ibada. Wannan yana ɓangare kaza, wannan yana ɓangare kaza, wannan yana ɓangare kaza. Haka yi wanke sangalan hannayensa, sai a zo a ce farilla ake so da ka cire, sai ina rashi, sai ya tafi shafar kai, amma ba zai dawo ba. Ko kuwa in yi shafar kai ya dawo, sai da ke tsuntsunce mana farillai a alwala. To da ya shafi kai bai dawo ba, sai ina zai tafi? Sai wanke ƙafafuwa. Yanzu kaga ba wanke hannu zuwa kugu ba, ba a kuskura baki ba, ba a shaƙa ba, ba a face ba, ba a dawo da shafar kai ba, ba a shafi kunnuwa ba, duk an ciccire su saboda sai aka yi fitan mana da farallai a alwala. Wannan ma fa karatu ne na assignment wallahi. Karatu ne na ɗalibai na assignment, ba wai kawai kullum a ta ba. Sai ce to tsuntsunto mana sunnonin alwala. Kaga za ka zo maganar wanke hannayen, an gane yayi. Za ka zo maganar kuskuren bakin, za ka zo maganar irin sai shakawa, za ka zo maganar irin su facewa, na'am, za ka zo magana irin su dawo da shafar kai, za ka zo magana irin su shafar kunnuwa, an gane yayi. Yace to tsuntsunto mana mustahabbai a alwala, ala gafarta malam. To za ka zo mana da irin su asuwaki, za ka zo da bismillah, irin bismillah, tsuntsunto mana mustahabbai, ko ba haka ba? Sai ce to tsuntsunto mana da mustahabbai, kace shi kansa gurin alwalar, gurin da zaki alwalar ya zama mai tsarki, an mustahabi ne, domin ana yin ta a bayan gida. Wankan janaba ma yana rawan wakilcin ta. Kaga ka tsuntsunto mustahabbai guri mai tsarki.
Irin bayan an gama daga kai sama, Allahumma ij'alni min at-tawwabin, ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan wa rasuluhu abduhu wa rasuluhu, Allahumma ij'alni min at-tawwabin wa ij'alni min al-mutatahhirin. Eh, ta ce to malam ga ya mana makaruhai a alwala, tsuntsunto mana makaruhai a matsayinka na fiqhu, ɗalibin fiqhu, sai ka tsuntsunto abin da shari'a ba ta so, makaruhi ne na alwala amma bai ɓata alwala ba, amma dai ba a so, makaruhi ne. Sai ce na'am, ya ce wankewa sau huɗu, ko ba haka ba ne? Wai wato wankewa sau uku, walaysa fil gasali za'idan fil gasali ala salasa makruhun. An gane ai? Yawa, shine wakarihu wahidatan fil gasali, amma kuma makaruhi ne ai ɗaya a wankewa. Eh, wakarihu wahidatan fil gasali illa li'alimin kaza fil naqali. Haka kuma a waƙe ba abin nan fa duk an waƙe ma tun kana mutum muna yara, an waƙe mana waɗannan mutum muna yara, magana ta gaskiya, tun muna yara. Dan a cikin shekaru na ga wannan karatun ma da muke wajen shekara 33 ko da biyar ma zan are wannan wanda muke. Eh, wallahi malam, wa karihu wahidatan fil gasali. Eh, ka gani wajen karawa kuma wato wata kurahul lati alaiha za'ida, an karhanta ƙari a bisa wankewa uku. A wajen inda ake wanke uku karahiya ne kuma a sau ɗaya, sai dai ga malami. To kaga a cikin alwala wannan makaruhi ne. To gaya mana wani makaruhin yin zance ana alwala, ko ba makaruhi? Ai ba wannan ko. Wa yukrahu al-kalamu fihi kalla illa li dhikrillahi laysa illa. Duk waɗannan makaruhi ne ana alwala ana hira, ko ba gane ba? To wannan kenan. To mu je dai.
Tanbihun.
Fadakarwa.
Man taraka fardan min fara'id
Wanda ya bar farilla daga farillan alwala, ya zo da wannan farilla, Sannan ya sake sallah.
fa innahu ya'ti thumma yu'idu salata.
Man taraka faradan min alai ko ga salaha wa adama salla qawlahu au kama qala sai wai akhdari.
Wa man taraka sunnatan
Wanda ya bar sunna kuwa,
fa innahu la yu'idu salata.
To ba zai sake sallah ba, la idu salata, sai la idu salatu anawa, a sai dai la idu salata, ba zai sake sallah ba in sunna ce, bari dai zai sake wanke wannan sunnan ne gurin sunnar dan fuskantar sallar gaba. Amma ma in ka yi sallar asuba sai ka gane a cikin alwalar ba aikata wata sunna ba kamar shaka ko bacewa, to wace sallah kake hari yanzu? Sai azhar. To me kuma gyara za kai? Ka ƙyale ta kawai. Don ma ka gyara, wace sallah ce za ta zo yanzu in dai ba an jima wala za ka yi ita ba? Na'am.
Wa yaf'alu tilka sunnata
Zai aikata wannan sunna ce saboda abin da za a fuskanta na daga sallolin gaba.
lima yustaqbalu Wa fada'iluhu 11.
Mustahaban alwala guda 11 ne.
Al-ula at-tasmiyah fi ibtida'i
Ta farko, yin basmala tun a farkon alwala, ta inda shi mai alwala zai ce, da sunan Allah nake farawa.
bi an bismillah Wa idza nasiya
Idan ya manta faɗin bismillah tun a farkon alwala, sai ya tuna wannan bai yi bismillah ba ya cikin tsakiyar alwala, ya zo da ita.
thumma tadhakkara fi athna'i atayi
Dama ba dole ba ce, misali ce a tsakiyar ma ya faɗa. Ko ya kusan gama yana wanke kafar ƙarshe tana, a ban yi bismillah ba, zai ce bismillah, ce ya me kake ta, a ai bismillah ce ba wai ta farko ake ta, to ko a ciki ana yi, yawa, ko a ciki ana yi.
الثانية الدعاء بعد
Musahabi na biyu, yin addu'a bayan an kammala alwala, ta inda mutum zai faɗa a halin yana mai ɗaga idanuwansa ila sama'i zuwa sama, ya ce, ina shaidawa ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai ba abokin tarayya gare shi.
بأن يقول وهو راكب أشهد أن لا وحده لا وأشهد أن سيدنا محمدا
Ina shaidawa haƙiƙa shugaban mu Annabi Muhammadu bawan Allah ne zan huwal abdu haqqan fal anamu abiduhu.
عبده
Eh, bawan Allah ne wa rasuluhu manzanza.
اللهم اجعلني
Allah sanya ni daga cikin bayinka masu yawan tuba.
واجعلني من
Allah sanya ni daga cikin bayinka masu wato mutsahiri na masu neman tsarki.
Masu neman tsarkakuwa. Kaga bai kawo waje an limin ibadika salihina ba, saboda akwai rauni a cikin ruwayar ƙara cewa waje an limin ibadika salihina, duk da dai addu'a ce. Duk da dai addu'a ce, a san ya daga cikin bayi Allah na gari, annaba ma haka suke addu'a yi.
الثالثة.
Musahabi na uku.
ألا يتكلم في وضوئه.
Kada mutum ya zance a cikin alwala, ka gani? Wai kurahul kalamu fihi kalla illa li zikrillahi laysa illa. Ba a zance sai dai zikiri a alwala.
الرابعة.
Mustahabi na huɗu.
قلة الماء.
Karanta ruwa, kar kai barna. Mustahabi ne kar kai barna, amma da mutum zai yi alwala da duro, sai ce kai malam, gaskiya kai wawa ne, amma dai alwala ba ta lalace ba. Alwala da duro alawalu jarka tara. Kaga ai yayi barna. Wannan ai yayi barna, ai wannan barnan ma ai yayi israfi. Wannan dan uwan buri ne. Wallahi yayi barna. Musamman a nahiyar mu. A gaya gwamnati kenan, gwamnati ta gane wato karatun kenan na ɓangaren nahiyar brigade ba ruwa. Ya kamata Abba Kabiru Yusuf ya san wannan karatun. Brigade ba ruwa. In kai magana brigade, Gawuna, Tudun Wada, Tudun Murtala, Rimin Kebe. Ba mu san wajen dakata ba ne ko suna samun ruwa ko rashin ruwan ya dakata a dakata, amma zai wahala fa. Ala ayi halin da gwamnati ta san ba nahiyar nan ba ruwa, ya kamata mu ga famfuna. A cikin wannan gwamnati da ake mata kyakkyawan zato, mu ga famfuna za su ji ko ajiye musu. Wallahi karatun mu yafi ƙarfin a ce ba a ji ba. Dan kutun duma masa a shari'a ne kafin dare an gaya mu. Ko ba a yi wa alga ta malam, gwamnati take da kunnuwan tsiya a inda ma baka yi tsammanin tana nan ba, tana nan. In baka gane tana ji ba, shiga media. Ya ko a ina mutum yake sai an lalubo shi. Kwanan can wasu yara kafin wancan gwamnati ta wani comedy suka yi. Suka faɗi sunan mai cin a lokacin da matarsa, suka ce ya yi alabuɗa. Allah sai da aka musu don su gane alabuɗan nan ya take. Ko ba ba? Akwai wani ma wanda ya hau midiya ya taɓa matar shugaban ƙasa. Shi ma sai da aka daƙumo shi. Wata daƙuma hu aka yi masa. Kamar yadda malamin da Allah ta ce wada. Saboda haka lalle muna gaya wa gwamnati nahiyar brigade ba ruwa. Mu a nan Tudun Wada muke. Gabas da Gawuna. Yawwa. Ya kamata ku san yadda za ku yi. Haƙƙinmu yana kanku. Kullum sai mun sai ruwa. Wani lokacin ma ko da kuɗinka sai da rabanka. Na gaya maka wallahi, da kuɗinka sai da rabanka. Ina gaya maka ruwan makwarwa wani lokaci sai ka samu an tashi babu. Ai ta nema babu. Ya kamata a gyara harkar famfo, ruwa ya zo da makamantan ire-irensu. Haƙƙi ne a kanku. Da in ba za ku iya ba ku sauko ku ba mu. Ai ba sauka ba wallahi. Allah ba sauka ba. Ana gani ana ta rikici da dan adam akan mulki ba saboda ya nuna shi dan Annabi Adamu ne. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, Allah ya ga Annabi Adamu. Ya ga wa mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni zan sanya halifa ta Annabi Adamu kenan. To ta nan za a gane shi mutum mayan mulki ne. Duk inda ya shiga so yake a ce shine shugaba, saboda wai ya nuna shi fa ga ubansa can. Wancan ɗaya gaji ubansa. Ko a kasuwa ne so yake zama shine shugaba, kai ko a gidan barna. Sai ka ji wani ya ce kai kai mana barna, kai mu ba nan jan wuya, wai a yanzu a gidan gyaran hali ma akwai shugabanni. Kun gane karatun nan? Saboda haka in ba za ku iya ba da ruwa da kayan ku zo ku ba mu. Amma ba za mu taka rawa ba sai mu gaito wasu ko? Ai ba su bayan ba. Sai ku kawo dai abubuwan da halitta za ta amfana. Mu je karatu.
Bila
Barnar ruwa karahiya ne. Saboda haka karanta ruwa musahabi ne kenan, shine ake magana ko? Karanta ruwa bila haddin, ba ai iyaka ba, akwai mai babban jiki, akwai mai ƙaramin jiki, shi ake magana.
Kal ghusli.
Kaman dai wanka tare da kyautata su, ihkami ma ba a hakami ma ba, kiyaye lugar nan.
ma
Ihkami ma kyautata su, a hakami ma hukunce hukunce. To tare da kyautatawa, kada ka ji an ce ka karanta ruwa kuma ka je kai jika jika, gabar ba ta fita ba. Za ka yi alwala da kofi guda biyu wadatuwarka, sai ka ce ai a baka kwatar rabin kofi ma, ai kai karantawa ka ce to kakkai jika jika, shine ihkami ma, kuma kakkai barna. Daman dai su mu'minai ko a ciyarwa, allazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa lam yuqtiru wa kana baina zalika qawama. Tare da kyautata su.
بكسر الهمزة.
Ai ihkami ma da kasarar hamza.
أي إتقانه.
Ai kyautata su ake nufi.
الخامسة.
Mustahabbi na biyar.
السواك.
Yin aswaki da Da itace ɗanye ko busasshen ma.
بعود الرطب. أو يابس. والأخضر.
Amma ɗanyen shi ya fi falalan lada ga wanda ba azumi yake ba, domin mai azumi ana gudarsa kada ya je ya ji an ce an halatta ɗebi ɗanyen itace, ya ce to alhamdulillah a sassaro masa, yunwa za ta dame shi, zai ci itace, zai zama giwa, ya karya azuminsa da haka.
أفضل لغير الصائم.
To ya samu busasshe ya fi falala.
فإن لم يجد عودا.
Idan mutum bai sami itacen da zai asuwaki ba, ya yi da ‘yan yatsunsa.
فبأصبعه. أو بشيء
Ko da wani abu hashinin, ko da rairayi ne, ko da gawayi ne, hashinin mai kaushi.
ويستاك باليمنى.
Zai yi asuwaki da hannun dama.
ويكون قبل الوضوء.
Asuwakin ya zama kafin alwala ke yinsa, in dai kana neman falalar asuwaki, kafin alwala za'i.
ويتمضمض.
Kuma bayan ya gama ya kuskure bakinsa.
وإذا بعد ما بين الوضوء.
Idan tsakanin lokacin da ya yi alwala kafin ya sallah an samu gap na lokaci, ko kuma ya yi wata sallar da asuwaki kaman azahar, alwala tana nan amma ga la'asar ta zo, to in ba ya son ta jadidin alwala ya sake dai asuwakin dan ya la'asar, eh, kaman ya jaddada alwala ne. An gane karatun? Yawa.
استاك.
Ya sake yin asuwaki.
وإن حضرت أخرى.
Wannan kaga fi'ili ma bi ne, amma bi ma'ana fi'il al-amri. Eh, wa in hadarat salatun, idan wata sallah ta zo wata daban, yana cikin alwalarsa, ya sake yin asuwaki nan ma dan sallah ta gaba.
أخرى. وهو على طهارة. استاك. السادسة.
Wato ya ce lisani dan sallah ta gaba, sai nake ta gaba, to shine yafi balagar fasara a wannan, domin wala Allah sallah ba ta bi bace, wala Allah alwalarsa ta azhar ce. To idan la'asar ta zo yana cikin alwala sai ya sake asuwaki, wala Allah za ta kai magariba. Kaga ba lalle sallah ta biyu ake nufi ba, domin alwala ɗaya in ta zama ga wanda yake riƙe alwala zai iya yin azahar da ita, da ya la'asar da ita tana nan, yayi magariba da ita in tana nan, yayi isha da ita in tana nan. In kuma ya kai matsayin ma da ya fi haka, to amma dai ba kowa yake iya haka ba kuma. Wani ma kafin la'asar din ta lalace. Na'am.
السادسة.
Mustahabi na shida.
أن يتوضأ.
Yayi alwala a guri tsarkake, kaga misali guri tsarkakakke. Eh.
نعم. السابعة.
Mustahabi na bakwai.
أن يكون الإناء عن يمينه.
Lalle ƙwaryar ruwa ta zama a hannun dama. Eh, kaga kamar in kana mafutuhan kenan.
Na'am.
In a buɗe ne kaman gwangwani ko daro ko wani koko da dama, amma a buta ce ai kaga ita hannun hagu za ta zama, saboda hagu ne zai ci tsaro wa dama. To amma idan a buɗe ne abin alwala, bayan ka wanke hannun ka zo ka to ka ajiye buɗaɗɗen abin alwala a ɓangaren hannun dama. Eh.
الثامنة.
Musahabi na takwas.
أن يقدم غسل الميامين.
Ya fara gabatar da dama dama, domin hadisin manzo Allah yana kana yajibu tayammunu fi tanqulihi wa tarajjulihi wa tahurihi wa fi sha'ani kullihi. Ka koyi da manzo Allah ke so kai, ka fara ɓangaren dama kafin hagu.
على المياسر. التاسعة.
Mustahabi na tara.
أن يبدأ بمقدم
Ya fara alwalar daga magabacin goshi, wal bada'atu bi muqaddamin ra's, farawa daga goshi, kar ka faro alwala ta wankowa daga haba kai sama. Ai abun ma za a ga abun mamaki, wani ya zo alwala ya ɗebo ruwa kawai sai ga ya ɗebo daga haba sai ya sama, to ina ma ruwan zai wace wa duk wani to yake nuna ya je makaranta. A'a, farowa daga saman zaka fi jin daɗi, ruwan yana da ƙasa. Wani kuma saboda ya nuna ma ya je makaranta sai ya ɗebo ruwan, sai ya ɗebo daga kunnensa, wanke fuska fa, sai ya ɗebo daga kunnensa na ɓangaren dama ya yi ɓangaren hagu. To kaga dai wannan duka ya kawo wani abin da alwalar ba ta ɓaci ba asala, amma dai ba haka aka so ba. Kanan miji ya fi miji kyau, ji Bahaushe. Na'am.
العاشرة.
Misabi na 10.
أن يرتب المسنون.
Ya jeranto sunnoni tare da sunnoni a inda suke lissafe.
مع المسنون.
Kaga zai gaya ma kaman me?
كالمضمضة.
Kaman kuskuren baki Da shaƙa ruwa, ya jero su yanda suke.
والاستنشاق. الحادية عشر.
Mustahabi na 11.
أن يكرر المغسول.
Ya maimaita gurin wankewa, duk gurin wankewa ya yi ta sau uku. Eh.
بخلاف الممسوح.
Amma saɓanin gurin shafa. Walaysa fil mamsuhi illa wahida wa tukrahu allati alaiha za'ida. A gurin shafa sau ɗaya ake, in dai shafa kai ce tafiya ɗaya dawowa ɗaya, in shafa ko sau ɗaya kada ga yayo mutum ya zo alwala ya ma ci da buguzun, ya ma firgita jahili, ya zo shafa ya shafa ya shafa ya shafa, ya sake ɗewa ya shafa ya shafa, ya sake ɗewa ya shafa ya shafa. Kakkace inna Allah wutin ibulu tara ba na ake so bai tsaya a wutar farko kai ba da kai kada a cika da buguzun. Kul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamuna inna ma tadhakkaru ulul albab. An gane yayi. Wal qasadu fil zaharati al i'aba idh tahta kull sha'ratin janaba wa yaghsilu al farja wa ma hadahu bi niyyati al fardi wa la tanzahu wa man takun qad kasara yadahu yaghsilu bil mindil aw siwahu wal ghusl la yasihu bit tawkili illa li dhi afatin aw alili. Kaji gare tsohuwar ajiya ce mala wasu. Mu je karatu.
نعم. بخلاف الممسوح.
Sabanin gurin shafa Shine kai sau ɗaya yake Da kunnuwa an gaya ma gurin kar kai sau uku.
وهو الرأس. والأذنان. فإنه لا يستحب تكرار مسحه.
Nan ba a so ma maimaita shafar ba in kai baka kyauta ba, amma lola tana nan. Wani ba ya ce to ai ni ba ma sau uku zan ba maka, sau bakwai zan shafa. To yayi karahiya, yayi karahiya, yayi karahiya, amma dai tana nan. Sai a zo a ɗauki wanda aka ɗauka.
تنبيه.
Fadakarwa.
الزيادة على الثلاثة.
Ƙarawa akan wankewa uku ba shari'a bace, ba shari'a bace. Ƙarawa akan wankewa uku wannan kayi ne dai watakila so kake dauɗa ta fita da yawa ko kawo wani abu na daban, ba shari'a bace.
واختلف.
An yi saɓani akan wannan wanda ya ce zai wanke sau huɗu ko sau biyar. An yi saɓani.
هل تكره
Shin karhantawa akai ko hanawa akai?
قولان.
Wasu malamai sun ce hanawa akai, wasu suka ce karahiya ne.
مشهوران.
Shahararrun maganganu ne.
ولا يستحب إطالة الغرة.
Ba a son tsawaita malallanta. Malallanta da Hausa kala biyu ce. Bahaushe yana kiran dandalin da ake alwala, gurin da ake alwala sunansa malallanta. Gabar iya gabar da ake wankewa a alwala sunanta malallanta. Gurin alwala malallanta, gabar alwala malallanta. To anan gabar ake nufi. Ka zo wanke wa kafa an ce iya idanuwan sau ake wankewa, sai ka zo haƙori wai sa ka karkai alwala Abu Huraira wanda shi kadai yayi ta, kuma ijtihadi ne nasa kuma ya samu wannan lada, amma ba a ce haka ba. Shi da aka ce a ranar lahira mutane za zo lahira da hasken idalatul gurra, wanke gurin alwala, kaga iya nan kenan. To saboda ya ci wannan falalar Abu Huraira da ya zo alwala ya fara wanke a zangalin hannunsa, sai da ya zo hakka faɗa. To yanzu irin alwala Abu Huraira za yanzu ka zo alwala tun daga nan hakka faɗa, saboda in ka zo lahira ka to ko ina haske, to kar kai haka, ka tsaya iya inda aka aje ka. An gane ai alwala Abu Huraira ce a hadisi ingantacce, amma shi kadai fa yayi kaman wanka, kaman taimamar Ammar bin Yasir ne, ko ba shi kadai wannan taimamar ba da ya wurgima a kas. To ka ji karatu, ba a san tsawaitawa.
نعم. وهي الزيادة على ما وجب غسله
Shine ƙari a bisa abin da inda ya wajaba a wanke ya tabbata na daga fuska da hannaye.
من الوجه واليدين
Mutum ya zo wanke fuska kuma har wajen wuya yi wanke, ai duk alwala ke a ka tsaya iyan da aka je ka.
مع المرفقين.
Tare da mirafakan kafafuwa, kar ka wuce mirafakan kafafuwa ka wanke ka ce ai malallantan nan yanzu so nake yanzu da haske ran kiyama, ka zo har gwiwa ta kafa, kar kai haka. Na'am.
ولا مسح الرقبة.
Kuma ba a sharɗanta wala masawar raqabati anan ga
Na'am, mirfaqaini. Magana kafa ne kuma
abuwan mirfaqaini gwiwar hannaye, kar ka tafi kai alwala Abu Huraira, mun dawo wannan. Eh, kar kai alwala irin ta Abu Huraira.
ولا مسح الرقبة.
Masau ne ko masaha?
مسح.
Yau wala masau raqabati ko shafar wuya, ka san iya shafar kai ba daga goshi bane zuwa ƙeya, sai wani ya ce a shi an hau wuya sai ya shafo, a aka ce kakkai haka, shine raqaba wuya. Wala ba'asa Bi masayil a'ba'i bil mindili, ba laifi ba ne a sha a an gama alwala a tsatsane ruwan alwala da tawuli ko hankici ko wani tsimma, ba laifi ba ne ka tsane. Nan za mu kwana, an zo ƙarshen fasali ne ko? To da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa. Wannan dai littattafai mubtadi'at ne da ake karantawa a syllabus irin na makarantun addihiliziyya ko wato tsari annizami addihilizi, tsari irin na karatun zauri. Kuma da yawa al'umman mu gaskiyar magana suna da buƙatuwa zuwa karatun, zaka kamar an yi su amma suna da buƙatuwa zuwa maimaita su. Dan nan ya kamata al'umma su kula, ba ja in ja kullum wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan. Ka buɗe social media kana ji a zagi mai daraja, a ɓata mai daraja, wani ma a abin da bai sani ba kawai abin da zai fara kamar zagi. Wannan mummunar ɗabi'a ce, Allah ya kare mu. Farmar sayyidina Rasulullahi, mu ma ba iya muka yi ba, koya muke. Wanda ya ji yana da shawara ko gyara mana ko mu ba shawara din, ya taba mu akan lambar waya 0703623 27 21. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.